Shi mafalkin, idan mutum ya mafalkin ya shiga cikin masallaci ya yi fitsari, to yana nuna cewa cikin zuri'a shi, ma'ana zai haihi ɗa wanda zai samu mulki, ya yi shugabanci. Kuma haka abin yake, ko mace ko namiji, duk wanda ya mafalkin ya shiga a cikin masallaci ya yi fitsari, to mafalki yana nuna cewa zai haihi ɗa wanda zai samu shugabanci. Hakanan kuma wanda ya mafalkin ya sami tumaki, an ba shi gargen tumaki da yawa, to yana nuna cewa zai samu mulki ko kuma ya samu alƙalanci. Domin su a wajen malaman fassarar mafalki, samun gargen tumaki yana nuna mulki ne ko kuma alƙalanci ko kuma samun wata ni'ima. Domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ummu Hani'in, ya Ummu Hani'in, ittakhizi ganaman fa inna fiha baraka. Yake Ummu Hani'in, ki riƙi tumaki, domin su tumaki samun su, ko tumaki ko awaki su ake kira alghanam, to yana nuna akwai albarka a ciki.